Rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya zargi sojojin Isra'ila da daƙile isar kayan agaji zuwa arewacin Gaza. Hukumar ayyukan jin ƙai ta Majalisar Ɗinkin Duniyar ta ce bakwai daga cikin ayyukan agaji 29 da hukumar ta yi tanadi ne suka samu sahalewa a wannan wata. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙara yin gargaɗi game da yadda al'ummar Gaza suke fuskantar ƙarancin ruwan sha. Tankokin Isra'ila sun kai wani sabon hari Khan Yunis da ke kudancin Gaza bayan ƙazamin faɗa da arangama a tituna. Ana fargabar yanayin da dubban fararen hula suke ciki saboda katsewar sadarwa. Ma'aikatar lafiya wadda Hamas ke iko da ita ta ce sama da Falasɗinawa 140 aka kashe sa'o'i 24 da suka gabata. Majalisar Dokokin Jamus ta zartar da wata sabuwar doka da ta baiwa baƙi damar zama 'yan ƙasar Jamus cikin ƙanƙanin lokaci. Yanzu za su iya samun izinin zaman ƙasar bayan shekaru 5 maimakon shekaru 8. Kazalika baƙi za su iya samun izinin zama Jamus bayan shekaru 3 idan sun wato gabatar da wasu sharuɗa. An fidda sabuwar dokar ne yayin da ake tsaka da zanga-zangar adawa da masu tsatsauran ra'ayi a birane da dama a ƙasar. Tsohon shugaban ƙasar Saliyo Ernest Bai Koroma, wanda aka zarga da hannu a yunkurin juyin mulki, ya fice daga ƙasar. Shaidu sun bayyana wa BBC cewar shiga tsakanin da ƙasashen duniya suka yi ne ya samar da matsayar da ta ba Mr. Koroma damar gudun hijira a Najeriya, Da zarar an yi nasarar watsi da tuhumar da ake masa ta cin amanar ƙasa. Sansanin sojoji da gidajen yari da 'yan bindiga suka yi a watan Nuwamban bara. Ƙarshen takaitaccen labarin ke.
Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sake bayyana rashin amincewarsa da kafa ƙasar Falasɗinu yayin da yake tsokaci akan yaƙin da ke ci gaba da gudana a zirin Gaza. Firaministan ya ce za su samun nasarar wannan yaƙi wanda suke sa ran ya ɗauki ƙarin watanni kafin kammala shi. Ga tsokacin da ya akai.
Karuwar masu ra'ayin riƙau ɗin na zama wata babbar barazana.
בכל הסדר בעתיד הנראה לעין, עם הסדר, בלי הסדר, מדינת ישראל חייבת לשלוט ביטחונית על כל השטח
A cikin duk wani saƙon yunƙuri nan gaba na gina matsugunai ko akasin haka, Isra'ila na da buƙatar cikakken iko a kan tsaronta daga kowane yanki da ke yammacin Jordan.
זה תנאי הכרחי, וזה מתנגש עם רעיון הריבונות, מה לעשות? את האמת הזאת אני אומר לידידינו האמריקנים, וזה מתנגש עם רעיון הריבונות, מה לעשות?
Wannan na da matuƙar muhimmanci kuma ya ci karo da manufar 'yanci. Me ya dace da mu? Na bayyana wannan gaskiyar ga abokanmu Amurkawa.
את האמת הזאת אני אומר לידידינו האמריקנים, אני גם בלמתי את הניסיון לכפות עלינו מציאות שתפגע בביטחון ישראל.
Na kuma datse shirin tilasta mana abin da zai yi wa tsaron Isra'ila illa. Firaministan Isra'ila na da hurumin shaidawa abokanmu abin da ya dace da su su sani, da kuma lokacin da ya dace a ce musu a'a.
ראש ממשלה בישראל, ואני גם בלמתי את הניסיון לכפות עלינו מציאות שתפגע בביטחון ישראל. ראש ממשלה בישראל צריך להיות מסוגל להגיד לא גם לטובי הידידים שלנו, להגיד לא כשצריך, אפשר.
Saboda haka, yanzu nake cewa a sauƙaƙe kuma gaskiya, samun nasara a yaƙin da muke yi zai ɗauki ƙarin watanni, amma kuma muna da yaƙinin samun nasara.
עכשיו אני אומר בפשטות, ביושר, הניצחון ייקח עוד חודשים ארוכים, אבל אנחנו נחושים להשיגו.
Firaministan Isra'ila kenan Benjamin Netanyahu wanda ya sake bayyana rashin amincewarsa da kafa ƙasar Falasɗinu. Wani rahoton bincike ya nuna yadda ake ci gaba da samun karuwar masu ra'ayin riƙau da ke nuna shawar tsayawa takara a majalisar zaɓen majalisar Turai da zai gudana a watan Yuli na wannan shekara. Rukayya Bakabara, gare ki.
Karuwar masu ra'ayin riƙau ɗin na zama wata babbar barazana ga 'yan siyasa masu sassaucin ra'ayi, abin da ake ganin zai haifar da yamutsin siyasa matuƙa. Bincike ya nuna cewa zaɓen na bana zai ga tarin sabbin jam'iyyun 'yan ra'ayin riƙau da suka bulla a dukkanin ƙasashe mambobin ƙungiyar tarayyar Turai 27. A wasu ƙasashe irin su Finland da Sweden, waɗannan jam'iyyu sun yi ƙarfin da suke iya juya akalar gwamnati, yayin da suke jagorantar gwamnati a ƙasashen Hungary, Italiya da kuma Slovakia. A Belgium, wadda nan ne cibiyar tarayyar Turai kuwa, ana ganin yadda jam'iyyar 'yan ra'ayin riƙau ta ƙarfin da ta zama mafi faɗa a ji. Ko da a ƙasashen Faransa da Jamus da ake ganin masu ra'ayin riƙau ɗin na da sauƙi. A wannan lokaci an ga ƙarfin da mutane irin su Marine Le Pen ta Faransa ke samu sannu a hankali. Wannan dai yana zama tamkar wani juyin juya hali irin na siyasa a Turai, wanda watakila zai sauya salon tafiyar da siyasar da kuma shugabanci.
A gaishe ke Rukayya Bakabara. A yau Juma'a hukumomin Rasha sun gayyaci jakadan Faransa da ke birnin Moscow don yi masa kakkausar suka ganin ta yadda ƙasarsa Faransa ke ci gaba da taka rawa a yaƙin Ukraine. Rahotanni daga Moscow na bayyana cewa an gayyaci jakadan na Faransa Pierre Levy zuwa ma'aikatar harkokin wajen Rasha, kuma an gabatar da shaidu da ke nuna yadda Paris ke da hannu a cikin rikicin na Ukraine, kamar yadda ma'aikatar cikin gida ta tabbatar a wata sanarwa. Wannan sanarwar ta zo ne kwanaki kalilan koko kwanaki 2 kenan bayan da Rasha Ta yi iƙirarin cewa a ranar Laraba ta kai wani hari kan wani gini inda aka jibge sojojin haya Faransa a Kharkiv, birni na biyu a Ukraine. Ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta ce Faransa ba ta da 'yan amshin shata ko kuma sojojin haya a ƙasar ta Ukraine. Koriya ta Arewa ta ce yau Juma'a ta yi wani gwaji na sirri na makamin nukiliya mai tafiya a ƙarƙashin teku wajen mayar da martani dangane da atisayen da ƙasashen Amurka da Koriya ta Kudu da kuma Japan ke yi ta hanyar yin amfani da jiragen sama masu saukar masu ɗauke da makamin nukiliya. Zainab Ibrahim, gare ki.
Ma'aikatar tsaron Koriya ta Arewa ta bayyana atisayin waɗannan ƙasashe a matsayin babbar barazana ga tsaronta. Saboda haka ta ƙaddamar da nata shirin wadda ta yi wa suna Hail 523 a ƙarƙashin tekun gabashin Koriya. A farkon shekarar da ta gabata, Koriya ta Arewa ta ce ta gudanar da wasu gwaje-gwaje makamancin wannan waɗanda suka saba da wanda ta yi yanzu. Sai dai masana na bayyana shakku dangane da makaman da Koriya ta Arewa ta ce tana da shi. A farkon wannan mako, ƙasashen Amurka da Koriya ta Kudu da kuma Japan sun gudanar da atisayi na haɗin gwiwa a kusa da tsibirin Jeju domin mayar da martani akan gwajin wani makami mai linzami mai sauri da Koriya ta Arewa ta yi mai suna hypersonic missile. Ƙasashen da suka shiga atisayin na Amurka sun yi amfani da jiragen yaƙi tara da wani ƙaton jirgin ruwan yaƙi na Amurka da ake kira USS Carl Vinson.
Za mu koma Afirka da inda a Burkina Faso gwamnatin sojan ƙasar ta sanar da murƙushe wani yunkurin juyin mulki, inda aka sanar da kama wasu daga cikin sojoji da wasu wakilan ƙungiyoyin fararen hula a wannan ƙasa. Ana zargin wasu daga cikin ƙasar haɗe da ƙungiyoyin fararen hula da ƙoƙarin haifar da rudani. Kamar yadda mai magana da yawun gwamnati ya tabbatar da cewa an kama sojoji da fararen hula da dama da ke da hannu a wannan yunkuri. Bincike na tafiya a kai biyo bayan kama Laftana Kanar Evrard Sonda, tsohon babban hafsan tsaron ƙasar, da kuma Prosper Basole da ɗan kasuwa Muhammadu Bonkogu da kuma wasu sojoji daban a babban birnin ƙasar Wagadugu. Gwamnatin sojan ƙasar yanzu haka dai na ci gaba da gudanar da bincike tare da kira ga 'yan ƙasar na ganin sun ba da haɗa kai domin kawo ƙarshen wannan hargitsi. Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Labaran tattalin arziki, kuɗaɗe, euro, dala da kuma sifa da ma gasanan dai. Nasir Sani, barka da shigowa.
To ɗan ranta min euro mana.
A gaishe ka.
To a cikin labaran da Ya jibanci, za mu fara ne da Najeriya.
Da ina zamu somawa?
Inda takardar naira, wato kuɗin ƙasar kenan ta Najeriya, yake samun koma baya yayin da darajar ta ya koma naira 1,300 da naira 55 akan kowace dala a kasuwannin fage.
Sai kan masu saurare bayani kenan akan dala nawa kenan?
Dala ɗaya.
Akan dala ɗaya.
Akan naira 1,300 da naira 55.
Yayi.
Hukumar ya kun ji daɗi. Har yanzu dai ba iya ɗaukar wani mataki da ya yi tasiri a game da wannan matsala ta rugujewar darajar kuɗin na Najeriya ba, yayin da naira ke ci gaba da faɗuwa idan aka kwatanta da yadda dalar Amurka ta faru a baya. Hakan na zuwa ne a watanni 5 bayan da dala ta fara tashi zuwa 1,000 daga naira 600 ta koma 7 ta koma kaza ta koma har ta koma 1,000. To an share fage kenan, sai dai Allah ya kyauta. To har ila yau dai a Najeriya, gwamnatin tarayyar ƙasar na ƙara tuhumar tsohon babban bankin ƙasar, wato CBN kenan, Godwin Emefiele, da karɓar dala miliyan 6 da 'yan ɗoriya ta hanyar bata dace ba, ta amfani da ƙarya kamar yadda suka faɗa. Wato a ƙarar da aka yi wa gyare-gyare mai ɗauke da kwanan wata ranar 17 ga watan Janairu da kuma ƙarar da Rotimi Oyedepo, babban lauyan Najeriya, ya shigar gaban babban alkalin ƙasa gaba ɗaya, ya zargi gwamnan babban bankin ne da laifin cin amana, yaudara da haɗa baki wajen samun karkatar da wasu kuɗaɗe ta hanyar amfani da ƙarya.
Kai da aka ɗora wa nauyi.
A shi dai ba ni ba.
Yawa, to zai mu je.
Yayin da ake zargin sa da haɗa baki da wani mai suna Odo Eric Ocheme, wanda wajen karɓan dala miliyan 6.23 da sauran Da sunan sakatare.
Da 'yan canji dai.